Gidan wannan TV namu mai albarka, Al'umma TV, wanda muke kawo muku program daban-daban da 'yan dambe a koda yaushe. A jiya, a kwanakin baya, kun ji mu da Sarki Garkuwar shi ma wanda ya zo gidan wannan TV namu. A ɗazu ma kun ji mu da Sanata Tawa ta zo gidan wannan TV namu. A yanzu ga ni ga Dogo Mai Takwasara, Dogon Dinga. Dogon Dinga dai ya shigo wannan gida shi ma a yau ya tattako sakamakon masoya da suka kawo wa wato Dogo saƙo, wanda Dogo Mai Takwasara ya tako har gidan wannan TV ya zo shi ma ya karɓi saƙonsa da ba masoya suka kawo masa. Dogo, muna ma barka da zuwa. To Dogo, akwai bayan Allah wanda suka tuturo maka da saƙo bayan wannan dambe da kuka buga da kai da wannan yara. Wanda ana ta tunani cewa an ga Alasan ya buge Dogo, ana ta tunanin Ramadan ma zai kwashe Dogo. Sai kuma aka ga abu ya canza.
Ba daga nan take ba.
To Dogo, kafin mu shiga tattaunawar mu za mu karanto sunan wayannan bayan Allah duka wanda suka ba Dogo saƙo, Dogo zai musu godiya, su kuma mu ɗan ɗora ɗan tattaunawa da za mu da Dogo Mai Takwasara. A Dogo, na farko akwai wani bawan Allah, Baban Ihsan. Baban Ihsan Dambe, wanda ya ce a bawa Dogo ₦4,000. Wallahi ya ji daɗi da Dogo ya yi wani ƙoƙari ya buge wani yaro da ya dame su. Sannan akwai Abubakar Boyi a Bido Kaba Gudo, shi ma ya ce a bawa Dogo na Dinga ₦3,000, ya ji daɗi da wannan ƙoƙari da Dogo ya yi. Sannan akwai Honorable Aliyu, Honorable Hallara Aliyu Wasagu, shi ma ya ce a ba Dogo ₦10,000 da jin wannan daɗi da Dogo ya yi ya faranta masa rai. Sannan akwai President Alhaji Hamisu a Nijar, wato shugaban ƙasa na Gurmaɗa wanda yake Nijar a zaune, ya ce a ba Dogo ₦2,000 shi ma saboda Dogo ya yi ƙoƙari. Sannan akwai ɗan Kano Communication, ɗan Kano Communication Center Rijiyar Lemo, a Rijiyar Lemo, ɗan Kano Communication Center Rijiyar Lemo, wanda ya ce shi ma a ba Dogo ₦1,000. Sannan akwai Muhammad Abbas Rijiyar, ok, Muhammad Abbas Rijau Local Government, shi ma ya ce a ba Dogo ₦2,000. Sannan akwai Rufa'i Gaye kasuwar tumatir wanda ke garin Benin a Duwawa City, ya ce a ba Dogo ₦2,000. Sannan akwai Ahmad Tashar Hajiya, Ahmad Tashar Hajiya, shi ma ya ce a ba Dogo ₦4,000 saboda wannan ƙoƙari da ya yi. Sannan akwai Habu Ɗan Kure wanda ya ce a ba Dogo ₦1,000 da wannan ƙoƙari ne. Dogo, wayannan bayan Allah masoya ne.
Gaskiya
Me Dogo zai ce musu da wannan ƙoƙari da suka haɗa Dogo wannan tagomashi da cewa Dogo ya faranta musu rai akan wannan yaron?
ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Amma alaikum salam.
Gaskiya ne, iya gurgudo gaskiya ina da masoya iya gurgudo. Da akwai waɗanda akwai abun bayarwa in Allah bai ba ka za ka samu ba, akwai kuma waɗanda ba sa da shi amma duk satin duniya suna iya ma roƙon Allah, Allah ya cike su. Sannan wani kuma yana da abun da zai baka, sai dai kuma karkare na saboda ai mari ne ɓarawo ne.
Haka.
Duk mai baka biyar yau gobe zai iya baka goma. Don haka ba abin da zai kawo masa yana na ga alkhairi da aka turo ne a Kano Musabahu Kano YouTube. Na gode, na ga alheri, na ga kuɗi sosai da sosai, kuma na gode. Allah ya sa ku, Allah ya sa muna kuma ku ci gaba da addu'a. Na gode sosai.
Gaskiya ne.
Ni hidimomi ana nuna hidimomi gaskiya, saboda dan yanzu ba irin da ba ne.
Gaskiya ne.
Dan da za ka yi dan ba wahala ma komai, amma yanzu Allah ya kai dan da wanda ake so. Dan Allah ya da ba za ka samu ba.
Za a samu abin da ake so.
Ko da baka samu a gidan dambe ba, Allah ya safiya ta waye za ka samu irin naka alkhairi ga masoya wasu Musabahu Kano YouTube.
Wanda suke can nesa, gaskiya ne.
Sannan kuma kai dan dambe ko da ka yi wannan dambe ko da ba ka fita. Mu shaida ne kuma an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, muna gida an turo mana kowa ya biya mana kuɗi mun gani.
Gaskiya ne.
Wallahi ba abin da za mu cewa dukkan masoyan mu mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mu duka albarka, Allah ya saka da masoya gidan gobe.
Gaskiya ne.
Ya ko manya, Allah ya kare ku da su.
To, masu kallon mu, kun ji dai inda Dogo ya muku godiya da wayannan wannan sako da kuka turo masa, kuma ya gode, ya gode, ya ji daɗi da wannan sako da kuka masa. Dogo, wannan dambe da kuka buga da wannan yaron, da yawa mutane har suna cewa ka haɗa wannan damben ba. Mun ga kamar Dogo baya lokaci, mun san ya ci zamaninsa, ya yi, ya ci, ya ci na yara, ya ci na manya, ya ci na waye. Suna ganin kamar Dogo ba lokaci ya yi, Dogo ya tafi. Sai abin mamaki sai aka ga wani Dogo ya buge yaro, ga yaro a ƙasa.
Ga dogo a tsaye.
Ya abin da Allah ne, faɗin Allah ne ba na mutum ba.
Gaskiya ne. Eh.
Da Allah ya ce sai wani sai wani ne, ba wanda yake biyan su.
Gaskiya ne.
Da ni fa bari in ga ma gaskiya, lokacin da gaskiya na iya lokacin sannan lokacin da nake lokacin waye kai Ramadan. Waye shi waye a nasa. Amma da yake lokaci ne. Ƙarfin sa ya soma kawo ni kuma ban bari ba saboda ita sana'a na in ba Allah ya kawo ma lokacin da za ka gaba da ba za ka fita ba.
Gaskiya ne.
Wannan jaraba ce, jarabta ne na Ubangiji.
Haka ne.
Sannan harkar dambe gaskiya na gode ma Allah, na gode ma kuma iyaye na da sauran sapotan ɗan kallo masoya na wa'anda ke yi na da ɗan nesa da na kusa. Wallahi iya gwargwado su riƙe na hannu biyu, ni kuma in Allah ya na ga musu da cewa in dai harkar dambe ce duk wani masoyi na da yardan Ubangiji in yau ransa ya ɓaci gobe sai ransa ya fari tas.
Eh.
Saboda in Allah ya yarda in dai harkar dambe ce ba in dai ka ji gidana ko waye ke in Allah ya muka mai matakai na gidanka. Sannan kuma in ka buge ni baka dawo fa duk wani dan uwanka da aka riƙe ni to tsayin ka fa ya koma kanka.
Ya koma kansa duk ba ƙyale shi?
Ya koma kanka. A ni ba zan bari ba ai.
Eh.
Ai in ka buge ni yau gobe baka dawo ba in na samu dan uwanka fa to tsayi zai koma kanka.
Eh. Wato ramo gayya kansa abin da koma.
A ni bar ba mu Allah in dai haka ne ya bani lafiya da ƙarfi na to sai dai in bar mu Allah iko kawai in gani ko ni ko kai ko kuma wani dan uwanka ne Allah ya kawo shi.
Eh. Eh. Ɗan uwan ka wanda kike tsaga. To dai ana ta tunanin Alasan ya bige ka, kuma ana ta tunanin wannan fansa ta Alasan kamar ka barta.
Amma in
Sai aka zo a shegari ka zo kana ta Alasan ma ya baka da ni.
To kuma ai nuna ma nake ba kuɗi hannun nan ne ga 200,000 na kwana kuɗin nan don na arziki muke ga kuɗin nan maka dawo ni kuɗin ni na buge ka wallahi ko ba ko naira na dawo.
Eh, haka ne. An kuma sawa. Eh. Eh.
Wallahi ga kuɗi 200,000 me hake nema kuɗi ne ka ɗaura kawai ka ɗaura hannun kan gidan da ga kuɗi na aje mana ya nuna ba zai yi ita to ka je can.
Eh.
Ni na san komai na ranar ba ya shigo hannu ba.
Wai a haka baka haƙura ba dogo?
Ai in dai shigo hannu kuma ka rubuta ka aje ko kana kusa ko ba ka kusa ko da kana nesa ka rubuta ka aje shi ma ya saurara magana da nake yi.
Eh.
Ka bincika ka gani kun san su kare yi fa wa'inda sun Ebola sun ba hagon ɗan sanda mai gidansa sun ba hagon manta sun dogo na karkarna sun shago abba shagon ɗan bature.
Eh. Eh.
Ka bincika ka gani duk wanda ka ga ya buge da farko in ka duba dai duba baya lokacin da menene ke zuwa daga baya.
Eh.
Ni fa in ka buge ni ina iya bin ka fiye da shekara ɗaya.
Kana ta bibiyan mutum dai.
Ba za ka iya ganewa ba ne.
Eh.
Muna iya ma zama da kai muna ma wasa da dariya.
Ku ta hira sai ka lallaɓa mutum kake a shiga gidan.
Kuma wasa ce wasa ce wasa ce sai wanda Allah ya ba.
Eh, eh.
Amma shi Ubangiji ya san menene a raina.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Duk ranar da ƙarya ta ƙare ka shigo wani. To wani lokaci kuɗin ma za a ajiye ma a ce ka jawo wani ba za su yi ba.
Ba za ka jawo.
Ni fa ba wanda shi ne amma kuma har yanzu yaro ba zai latsa ni ba.
Eh.
Allah ya kawo an kawai shi. Ba ka da mafita in Allah ya kawo shi. Amma ni ai ban gwani ɗan nan da ke taso waye da mazan waye alaƙa ni ko a kaina ban kawo kuma ya.
To dogo ai an ga yaron yanzu kamar shi ne ludayin sa ke a kan dawo wanda ana ta ganin cewa ana dogo ne ya rage. Dogo ne ya rage. Amma dogo kafin ku taka damba da yaron tun a da baya da ake ta cewa dogo shi ya rage wa Ramadan, shi ya rage wa Ramadan a buga wannan wasa. Dogo ba ka jin a ranka cewa in kun taka za a iya samun akasin kai ka buge shi ko shi zai iya buge ka?
Ni wallahi bari in ga muku ba in dai kana ɗan Ramadan ne. Kana dubu ana yin dambe da shi. Ana dubu in dai irin kalan dambe shi na wannan kalan dambe.
Eh.
Sai dai kaddara don ni kalan dambe Ramadan ne in dai ni ne da ni ba wajen da ba gaskiya jiya da ya yarda na ya tsaya na mai.
Eh. Ka ce abin ya baka dogo.
Ai ni na ga mu yan kallon arewa ɗan damben arewa da shi Ramadan ɗin kansa su ake bugawa.
Eh. Eh.
Ka gane ko? Ni fa na gaya musu da cewa shekara 10 da in za su kai muna nan lafiya lau in dai ina cire rigana babu ranar da zai cewa dogo da wani in ba zan yi ba babu.
Eh.
In dai harkar dambe.
Dogo abin mamaki. Shi Ramadan dambansa da yawa yana ba wa mutane wahala kuma yana kace-kace kamar yadda ke ta buge yara ɗan gudu makon kurwa da sauransu. Amma kuma yanzu abin mamaki mun ji dogo ya ce wai inda kalar dambansa to dogo ka daɗe kana karatun damban nasa ne ko kuma a wannan ɗan lokacin ka karanci damban nasa kake ganin dambansa ba zai iya ba.
To ni fa ni fa a yanzu mutu ba ina gaya ma a yanzu wannan lokacin.
Eh.
Ni fa yanzu in ma ka aje ni lokaci ya wuce ni fa uba ne ga dambe. Ni uba ne ga dambe. Ka gane ko? Sannan yaro kowaye ne ke dan dambe sai dai ka kwanta ga iyayen gidajen da su nema amma ni hanyar da zan bi na harkar dambe sai za ka iya tunanin saboda na fi ka sanin hanyar dambe. Kai za ka iya kwantawa sai a yi ni kuma na san aikin da zan iya hana mu kaina in buge ka. Kuma akwai wanda za su yi ni ma kaina ina da iya gurgurun wanda nake da shi a kaina.
Za ka yi kanka.
Ka gane ko? Sannan ka bincika ga duk ɗan damben da ke dawa ya ce wai sai iyayen gidajen su nema aiki zai dambe. To za ka saurare shi ka ji ko ma garin da shekara 2 nan gaba za ka karewar ta. Karewar ta na wulaƙanta ne. Saboda menene wulaƙanta? Ka ga na farko dai baka da dabarar dambe. Baka dambe sai an cije kai. To lokacin da duk lokacin ka dan fara ajiyewa shekara 2.
Iyayen gidaje sun fara zagewa, yadda kaga suna fara zagewa kai ma ka za ka fara zagewa.
Ka ce mutum sai dai da musu kiraf kenan.
Kaji yadda kaga mutane na jaye ba ta baya lokacin ka fara kwanta, kai ma dan ka haka ne aji. Saboda baka da wata dabara sai to su kuma sun sake ka. Kana zuwa gidan dambe ba kuma yaki duba ba illa da wani abu ne. Saboda ka san ba da ka zo ba.
Dan ba ka yi shekara, dogo ka yi shekara nawa da fara dambe?
Ba gaskiya wannan kawo.
Ba ka iya riƙewa ba.
Ba zan iya kawo lokacin ba gaskiya. Gaskiya ba zan kawo ba.
Da yawa wasu suna hangen cewa dogo ya daɗe yana dambe. Kuma an ga a zamanin nuwa wanda ka yi akwai wanda kuka zamani da su da yawa duk sun shuɗe, wasu sun daina dambe.
Sosai.
Wasu kuma ba da ga su a raye ba za su iya damben ba.
Ba za su iya ba gaskiya ne.
Wai me sirrin ne dogo?
Eh to gaskiya ne. Tare da Allah ya sa kai wannan tambaya. Ka san ita harkar duniya da aka ce kana da mahaifi, kana da mahaifa, mahaifiya. Ka gane ko?
Eh.
Kana sana'a Allah na baka shi. Kana mantawa da iyayenka, kana mantawa da sauran yan uwa. Ka nuna kai tun da Allah ya yi da kai a nan ba ba wanda ya isa. Ya hana ka yi abin da ka dama. To wa'annan haƙƙin iyayen kana ji ko?
Eh.
Harkar dambe in ka ga ɗan dambe na lalacewa ko babba ko yaro in ka ga yana lalacewa a harkar dambe to rashin biyayya ne, rashin kula da iyaye ne. Ni fa ƙarya ne fa ya samu kuɗi abin da suka kai 50,000 in kace su a bani ƙarya ne ba zai yiwu gaskiya. 50,000. Amma ɗan dambe sai ga ya samu 500,000 miliyan 1. Yanzu dambe arziki ne.
Gaskiya.
Sai ga ɗan dambe ya koma yana shan kodi, yana shan roki, ya koma ya sha shirisho, ya koma ya sha madara, ya je ya samu karo wa'anda ma ba sa da ko su kansu ma ba sa da su matan ma suke ɗaukowa marasa hankali suke ɗaukowa bisa hannu.
Ba su san kansu ba.
Je ka wannan, je ka so wannan, ko ka manta da iyaye. Sai ta yaya za a yi Allah ya baka?
Gaskiya.
Duk abin da za ka yi kake baka kula da iyaye ka ba, to sana'a sai ta dawo baya. Domin ka ga inda na tsira su ba wai abin kai na ba ne.
Gaskiya.
Mutum ya je ya yi bincike ya yi. Ko ba haka ba ne?
To ka ce dogo ne yanzu wannan kamar sata amsa ce ka bayar.
Aha.
Kuma mutum bai kula da gida ya juya ya kula da gida.
Akwai gaskiya ne.
Insha Allah zai ga abin da yake so.
Gaskiya ne.
To dogo, da yawa yanzu akwai yara masu tasowa kamar wannan ana da tunanin dai kamar yaron nan Ramadan a yanzu shine wanda sunansa ya riga ya ɗaga, duniya ta riga ta sani, kuma ana ganin cewa shine akan dogo wanda ana ganin kawai dama kuwa kai kaɗai ka rage masa a ɓangaren gurma da wanda bai buge ba. Sai gashi ana cewa a yau an asara in ya buge dogo shikenan labari ya riga ya canja. Yaro kamar za a ce ya ci gurmaɗa. To sai aka ga ka kai za a ce made in da ne made in yanzu ka zo ka tare ka hana yaron ya tsallake ya wuce ya tafi.
Eh to kuma ai Allah ba zai bari ba.
Eh.
Allah ba zai bari ba gaskiya. Saboda duk yadda yake takaman dambe ni fa na iya lokaci na amma har yanzu iya bakin lokacin ka ni gaskiya babu inda zai fita ni a
Yanzu kai kana ganin duk dan masa dogo ka gama a tafin hannun ka yake.
Ni ni wallahi ko kamin ma hannun su ya bi daidai yadda ake so ni na riga na karanta ni.
Eh.
Da ni wayan shekara ni abin da yan shekara ake ana tsoro ya kai sai ya ga Ubangiji ba sunan ba ni dan ka ba da kuma ni ba zan ce ba zai buge ni ba ka gane ko saboda shi Allah ke.
Ka san dole za ka iya zuwa. Eh. Eh. To ya za ka kwatanta dambansa da ka gama karanta kamar da damban alasa?
Eh to ai dan su ka gane ko shi dan ne kowa da kalar dan sa. Ai ni yanzu ka bincika ba kowa ba ne za ka cewa ga wanda ke dan dogo mai kwata.
Haka ne. Haka ne.
Sai dai ka ce ya ɗan kwatanta amma ba irin kalar dambe na ba ne.
Irin. Eh.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Yawwa kowa da Allah ya ajiye. Sannan ita dambe ko da kana tasowa ko da kana kwanta ko kuma kana jira a taso a hannu to duk dai Allah ke yi ba ka da wata dabara.
Haka ne.
Ka gane ko?
Gaskiya ne. Za ka iya tasowa ka faɗi.
Eh za ka iya tasowa ma a baka wuri ka faɗi. To ni kuma dambe na ba hayaniya in ka buge ni faɗuwa ta zo da in faɗuwa in bugewa ya zo in buge ka ko ka ƙi ko ka so duk iya gudu ka sai na ci ma na mutu. Saboda abun Allah ya kawo shi ba ka mafita.
Dogo, me yanzu farin cikin ka a gaba wanda kake hange a ɓangaren harkar wasan dambe?
Ni farin ciki na guda a harkar wasannin dambe abin da nake nema a harkar dambe yanzu alhamdulillah fatiha alhamdulillah lillahi saboda menene yaron da ake dubawa yanzu a wannan lokaci babu yadda ba a yi ba a haɗa mu shekara 2 suka wuce shi. Ana so a haɗa dambe, a haɗa dambe, a haɗa dambe. Mai Takwasara da Ramadan Mai Takwasara ne. Ina gida ma ana yin mai kiɗi a nan Kano yana ɗaga hannu yana ɗaga hannu wai ake tsere saura
Tun daga an gama da ƙasa, an gama da ƙasa, saura sama.
an gama da ɗan saura dogo.
Eh.
Ina gida ana kira da waya.
Eh.
Yace ku gama wa kansu ni fa ranar da Allah ya haɗa mu zan nuna musu suna da saura. Kuma Allah bai kawo lokaci da sai ya.
To ke dogo.
Kuma a jiya ma ina gaya ma gaskiya ta zo da sauƙi ne.
Eh. Eh. A wai ba haka kake ba?
A maganar gaskiya fa ta zo da sauƙi ne saboda kuɗi ya same ni ai ba haka yake ne.
To.
Kuma shi ya samu yana son ya buge ni sai Allah.
Eh. Eh.
To ni kuma ba haka na so ba amma kuma abin da Allah ya kawo ka tambaye shi hannu biyu.
Eh.
Ko ba haka ba ne? Ni fa tun jiya na yi ma Allah godiya na gode kuma har yanzu cikin godiyar sa nake.
To.
Saboda inda na ji daɗi a yau ma a ce mu yi dambe da Ramadan ya buge na san dai kamin ka ce Ramadan ya buge dogo dogo ya fara buge.
Eh.
Kaga an biyan buƙatar da arewata a ce ni dan dare Ramadan ya fara buge ni.
Eh.
Ko da na buge shi da baya da a ce ni shi ya fara bugewa.
Fansa ka ɗauka, eh.
To ƙarya su ta ƙare ni.
Ka sallame su.
Na gama da su iyo ko iyo ya buge ni. Ni wallahi ba na jin baƙin ciki. Saboda ni na riga yawwa, ni kuma na nuna mai akwai saura.
Tunda a lokacin ana ganin ya kai ka nuna kai kuma ka san za ka iya kai ƙara
Saboda duk inda ya kwanta ni na kwanta gudun nan.
To yes, dogo lokacin da yake haka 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 hankalinka baya tashi haka.
Ni ba dariya yake bani. Da shi da ƴan kallon su dariya suke bani.
Ai na ɗauka hankalinka yana tashi in ka ga ana haka sora sora
Ni wallahi ni na riƙe ba da Allah Mustapha bari in ga ma har yau da kibi ne ba abin da na aje kuma ku na aje su.
a wannan lokacin.
Ɗan dai zuwa gare ni ne ba wai tsoron dogo.
Eh.
Ni kuma na san mutum inda aka da ake ƙarya ne.
Wanda ya hakan da ake yi gaje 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 za ka tafi sama dogo ke nan ya rufe za ka magana karatu ba sai yanzu.
Ni kenan. Eh to kuma ɗan baka gane ba yanzu ka gane.
To.
Ni kuma ina gida ana gaya min in ce musu kowa ya rabu da su su zama su kuma ranar da Allah ya haɗa mu zan nuna musu ba su ba, kuma haka Allah ya kawo abin da ya amma kuma ba samu yadda nake ba kuma ina nan kan baka ba.
A yanzu in zo neman fansa za ka ba shi dogo.
Ina nan kan baka na gaya ma ni yayi wasa alƙur'an yadda ya ga iyayen gidajen su na lafa su sun koma baya haka zan mai da shi ma ya koma.
Eh, shi ma koma baya.
To ai kuma dan dare ni gado ne ba ni kuma
Dogo ba ka wani ya wuce. Eh, a to ai shi ma ga da in kana magana.
a ina ya ga
A to asalin iyayen sa nan baka ji wurin da shi ma ƴan Zamfara ne.
yanzu yanzu zai gane duk asalin iyaye da gani ubansa ɗaya wanda ya taɓa yin nan.
Ya faɗa a Zamfara, a Zamfara, a Zamfara ya zo a Zamfara ne.
Yanzu zai gane yanzu zai gane ubansa. Magana ta yaki duk wanda aka ce ma jini ta bai da ba ya kama wani can nashi ƙarya yake yi.
Eh, a to dogo misali.
Yanzu in ya ga ma cewa ya gani da suka gano wani ɓangare ya gani ne wani ɓangaren kakannin uwa ko kuma wani uban ya gani
Eh, a Zamfara ne. Iyayen sa ƴan Zamfara ne.
Zamfara duk na banza ne.
A yanzu ƴan Zamfara ko ƴan Zamfara a Zamfara
Eh to kuma ai duk Najeriya ba ku ba ku annabi duk inda baka sa kanka ba.
Eh, haka ne.
Ko a Najeriya duk da in gida wara uku ne duk inda ana da wurin da an samu wani.
To yanzu sai muka ce eh, dogon ta tsakanin jihar Kebbi da Zamfara sai muka ce an aka ce ka fitar da tarihi waɗanda suke ƴan dambe ina za ka zaɓa ka fitar mana Zamfara da sauran da jihar Kebbi.
Kamar
In aka ce ka fitar da a tarihi ka
a sai kuma ya da ni ai in dai aka ce ma hakan dan biki in dai aka ce ma gurma da in dai ka je da ya kaji kan wani gaban mutum nawa yake dambe?
Eh. A mun ga shago fa daga nan bai fito.
Eh to kuma ga ake shago wani ka gane ku ake shago wa'anda dai na baya baya ai shi shago lokacin da ake dambe ba kowa kuma yake dambe lokacin da yana dambe don kwarori ne wanda yake dambe.
Eh. Eh. To. Manya ne, eh.
Ko ba ka wani lokacin duk ba ma duniya ba mu san ko Allah zai kawo mu ko ba ka wani ko dai iya wanda yawa wannan lokacin da na sani ko kuma kafin dai a ce saura sun bari kuma na san saura waɗanda an gaban mu.
Gaskiya. Haka ne. A dai wannan lokacin kake Eh.
Ka gane da waɗanda na ga damben saura waɗanda ban ga damben saura duk na sani amma irin su shago suka ba su lokacin da ba ma duniya ko ba ka wani.
Babu. To dogo mu koma kan wannan batu yanzu a ƙarshe mun ga kuma ga wasu yaran nan kamar su ɗan Messi, ɗan Messi ma mun ji an ce fa dogo shi ma fa ya biyo layi fa wanda shi ma ana ganin kusan dogon ne shi ma in an ce dogo mai tafiya zara shi ma yana da tsayi.
Ce wai da ya tambaye ka ce Ramadan ba shekarar biyu yana biyu na ba.
Eh. Sai an yi aka yi mun ga
Da ƙarya ta ƙare jiya ne ka gani ne. Sai ni ba dan Messi ba duk wanda ya fito a harkar dambe Jamus Jamus in dai Jamus ne dan dambe yaro in bai fita ƙarami ba na sauri.
Eh. Ka ce to koro ne da koro na zuma ne
Kuma wallahi yaro in ƙarami da haka ne ya fito da bai fama ne kuma Jamus kuma hutu ba na son dan dambe ce ba.
Eh. To.
Na naira wallahi na biyar ba na so an danda arewa da ka same ni kai da kake so.
Eh.
Duk kuma in na same ka duk ba babu inda nake adawa kamar arewa. Duk mu a inda na fito na fi kulla da
To su kudawa ba ka ta su?
ni ina ta gudawa saboda wa'inda ma nake bugewa ya gudawa ba ta kirguwa.
Mm.
Sannan wannan lokaci yadda arewa ta suke da dambe kudawa ba su da dambe na ko ba haka ba ne.
Mm.
To ka ga ko duk inda kaga akwai masu yaƙi nan za a koma.
Mm.
Ko ba haka ba ne.
Haka.
Ba ga yanzu ba na koma gidan kudu ba. Saboda ba marasa kunya.
Mm.
Amma na arewa yau yaro na iya fitowa in kaga ana yawa yaro ya ga ma ne ya kama ba.
Ai.
To duk kuma sai ka gaba ɗaya gaba ta sai ta koma arewa ba wai ban da mara kudu ba nawa na kuke gudu.
Eh.
Ai ba ina da mara kudu kuma ina buge kudu.
To wannan ɗin da wannan taken da ake ba maganin yaro wuri wuri da haihu dai maganin da yaron da yana nan kenan.
Ko da Allah ne wannan.
To yanzu lokacin idan ka fito wani yaron ya tsalle ya ce a ba shi kai za ka ce to shirye kake.
To ai ni na fi ƙarfi in samu sai ka sani.
Eh. A wani in aka yi ma kiɗa ka fito duk wanda ya to shirye kake.
Ni fa na ce ma in dai na cire riga in dai na cire riga ina lafiya lau ka ina ba.
Eh. Eh.
Ni fa har yanzu nan kuɗin da na fito har kowa yanzu nan ba idan nan da nake shi kuɗi wallahi.
To dogo aka ce da ka koma gida ka zauna ka huta ana cewa dogo shi kenan hutun nan da ya riga ya tafi.
Hauka ce. Hauka ce.
To kana tsere a gida ne?
Eh to ai kuma ba ku biya za sun ce a taɓa kiɗa taɓa karatu ba.
Eh.
Ni in na taɓa na yanzu ga in na koma na ai duk ya gudun ruwa na ya gama.
Saboda duk inda nake so in ga harkar da na kai.
Ka kai gaskiya ne.
Kuma iya gwargwado in yau na fito kafin in kai sati zan samu abin da nake so in je gida a yi lalura.
Gaskiya ne.
To duk zaman da bai gida ba barin da ne ba. Wasu abubuwa nake irin ayyukan da yake hakan da in samu inda na riƙe ko da na fito na samu da na riƙe gida ko ba Yawwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh. Tunda dama ba a so a tsaya guri ɗaya.
Wuri dai baya yi ai kasu in dai kana kasuwanci ka samu hanya hannu uku ko hannu huɗu ko hannu biyu.
Eh,
Idan ɗaya bai bi ba ɗaya sai ya je.
Gaskiya ne. To, dogo dai muna tare da shi a jihar Kano. Kuma dogo kun ji inda dogo ya ce, "Oh, ba ma haka ya so ba wallahi." To amma ya san dai komai ne na Allah a wannan lokaci. Dogo, akwai guduma ɗanku na ƙasa wanda suke gurare da yawa, musamman irin wannan wanda suke ta turo da saƙonni. Dogo, me fatan ka da su?
Fata na ɗaya da dukkan masoyana, ina musu fatan alkhairi, kuma yanzu ka riƙe mu hannu biyu, muna fatan mu ma mu riƙe su hannu biyu. Allah ya ba mu tare da su, kar Allah ya samu na wani ɓacin rai tsakanin mu da su. Yanzu a haɗu lafiya da su, Allah ya raba mu lafiya da su. Ya zama to ko da mun koma gida mun zauna mun daina dambe, mun san babu da wata matsala da iyayen gidajen.
Gaskiya ne.
Don haka muna muku godiya, ina muku godiya, Allah ya ba ku abin da kuke nema, Allah ya kare ku da ma'asara, mu kuma abin da muka sa kanmu Allah ya kare mu, Allah ya ba mu sa'a.
To, duka duka masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ni da dogo na Binta, dogo maganin yaro, maganin wa da ƙani ma ake cewa, amma wa da ƙani da maganin su.
Ina muku fatan alkhairi. A gidan Litiba.
To yanzu gashi muna tare da shi a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV. Saboda haka insha Allah ku ci gaba da biyo mu. In dai wannan jihar Kano wutar za ku ƙara ganin sa in Allah da ya da gidan wannan TV namu ba da nan ba da daɗewa ba, inda yana tare da masoyansa wanda suke a ko'ina. Kar ku manta dai ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Muna sai da shaddoji da takalma da kuma wato maganin sanyi da maganin basir. In Allah suwa da kuka sha wannan maganin za ku ba da labari. Duk inda kake in Allah da za ka iya turowa a sai ma wannan magani. Wato wannan ofis namu yana nan ƙofar Mazugal a jihar Kano. Kar ku bari a baku labari. Sannan a ina mutane wanda suke ƙasar Libya? To albishirinku mutanen ƙasar Libya. A maganin mu insha Allah ba da daɗewa ba wannan maganin sanyi za ku same shi a Libya. A mun samu reshe a can wanda za ku dinga karɓar wannan magani a hannun wato Abdul, wanda insha Allah rabbi za mu karanto muku nan gaba a program ɗinmu na gaba. Za mu kawo muku lambobi wanda za ku fara samu, za ku kirawo su wanda suke Libya. A ko ina kake a kewaye ƙasar Libya za ka samu wannan maganin sanyi nama a Libya. Muna kowa da kowa fatan alkhairi mutanen Libya, albishirinku, maganin sanyin da kuke ta cewa ya za a kawo muku shi garin Libya, to insha Allah rabbi yana dab da shiga cikin Libya. Kuma daga ya shiga za mu muku program mu sa muku lambobin waya inda za ku samu wannan magani don ku huta da duk wani sanyi da ka sha, ko ta kankara da kake sha, ko ta AC da kake sha. In Allah da in ka sha wannan maganin namu da sanyi za ka zo ka gaya mana, kuma za ka fi tsarar da sanyi insha Allah cikin kwanciyar hankali. Muna kowa da kowa fatan alkhairi da ba su duk yana ba akwai na maganin ba su ɗin daban kamar yadda muke gaya muku. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. Mun gode, mun gode, mun gode.